Al'amarin da ɗan akuya ko ya sa rawani ba zai zama sarki ba.
Yawwa, ya zunguru wannan, ya zunguru wannan, ya zunguru wannan, ya zunguru wannan. To tun da haka yake, to menene in ya zo kanmu? Baka ji ma sake tsallan ba da ke ba, yanzu ya tafi wata ƙasa yana cewa zai sa musu takunkumin wajen ƙasashe biyar ya lissafa, zai haɗa musu takunkumi. Kai za ka ga takunkumi.
Wato dai da alama Trump yana buƙata ya masa girka, Alhaji Garba.
Wallahi su kama shi ma allura su kai shi asibiti, wallahi.
Su me yasa suka yi wannan tsarin na tsotsayin ta kaba auren mai jinya, Alhaji Garba?
Wallahi kawai a rusulun yake burge su. In ya samu an dace ka ya ɗirka ma duka, shi ma ya ɗirka ma duka, anan ya burge su. Kafin ba ture dan uwan yaro ne mai busa sarewa ma sai ya zaɓe shugaban ƙasa, ba ruwan saki. Wani ya iya busa, wani ya kware, wallahi sai dangala masa yau na ruwan su.
San jiya an ɗan yi muhawara a majalisar dattawa ta ƙasa.
An yi muhawara.
Shugaban majalisa Akpabio ya ce babu buƙata a maiwa da shi Trump martani, amma mai girma Sanata Barau I Jibrin Mali ya ce bai isa ba, ba za a kiru ba, dole ne a mai masa da martani, su ma mutane ne kamar kowa.
To ka san ai shi Akpabio yana ɗan zagawa ƙasar, yana kai kuli-kuli, yana zagayawa. Irin abin nan ne dai, ina da aboki na ba za a faɗa da shi ba. Ka san mutum kowa da irin abokin shan shayinsa ko kuma in ban da abin Akpabio, ai sai ka je ƙasar, sai ka canza ƙasa. Ƙasashen Turawa nan ai ba iya Amerika ba ne ko? Sai an ce su in suka je Amerika su ce su kamar an sake musu rayuwa. Allah sarki. Eh, tsoron Trump yake yi. Shi kuwa
Ai kwa sanata ya miƙe ya zazzaga turanci ya daki tebur.
A sanata, ai sanata yanzu ya cika sanata. To ina mutanen Kano da nake gaya muku ga jagora? Ina suke? Kaga wani turanci da yi, sannan ka Barau, sannan ka Barau, Barau ya tarewa Tinubu faɗa. Wai Barau ne yake tarewa Tinubu faɗa, Akpabio yake cewa a ƙyale Tinubu da Trump. Ka ji fa.
Amma Alhaji Garba, abin tsoron idan zaki ya tsinke shigo gari ko sarkin dawa sai ya razana fa.
To shi zaki yi shigo gari ba muna da tarko ba? Ba maka zaune muke kara banza. Ai muna da garam da kuma gaturan mu a hannu, muna nan da ya saka kara mu kewaye abin mu sassara yadda muka yi wa kura haka za mu yi wa zaki, uban kowa ya huta. Kowa ya muna nan da gaskiyar mu, mu ba ruwanmu da wani ƙaryar banza, ƙaryar wofi.
Garba Kore ya ce yanzu haka dai a Najeriya masu jayayya suna ja baya, domin babu shakka sun gano cewa duk wata ƙarya da za su tsaya su tsiyaya kan gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, 'yan ƙasa ba za su aminta da wannan tsari nasu ba, domin sun gamsu ya kawar da ƙugin ciki da tsadar kayan abinci, ciki na samu babu kunci a cikin rayuwa.
To abokin aiki, muna ƙara godewa abokan zaman mu Kiristocin Najeriya. Ka san mai girma shugaban ƙasa ya gana da shan malamin Kiristocin Najeriya wadda suka haɗu da mai girma shugaban ƙasa Tinubu a yau suka tattauna, wadda kuma wannan ganawa tasu ganawa ce mai kyau wadda ta mai kowa sha'awa. Shi da kansa babban malamin Kiristocin Najeriya ya ce yana mamakin abin da furucin da shugaban ƙasa Amurka yi, wadda shi kansa ya yi mamakin yadda ya ji zancen, wato irin ba kan gado ko kuma zance ne wadda shi babu alama.
Cewa aka yi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gana da babban malamin Kirista Rabaran Dr. Ignatius kan barazanar Amurka ga Najeriya.
To ita wannan ganawa, Kabiru, abin da za mu kallata a nan sai mu gode wa shugabanni. Ka san dattawa shi shekaru ba a yin su na banza, ba a yin su a banza.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta ƙasar da babu yawan tsuntsaye akwai mutane masu cinye wa waɗannan tsuntsaye ƙwayaye fa.
Ai sun cika ta'adi ne, shi yasa ba a son su a ko'ina, ka gane?
A jiya ba ku kira wannan malamin ba sai da yanzu take ƙoƙarin kacimewa za a cire ku daga AC a maida ku rana.
Malami dama ai tare ake da shi ko daga wata ƙasar ya zo. Idan shi Tinubu zai gana da malaman Najeriya, shi aka ya kira Kabiru da Garba Kore ya ce ku zo, yau mun yi waya da malam wane, jiya mun yi waya da sarkin musulmi, yau mun yi waya da shugaban kiristoci na Najeriya.
Amma me yasa a jiya ba a kai shi a Bila ba sai da ruwa ya ɗumi?
To da ruwan ya yi ɗumi, ai ganyen shayi muka jefa muka sha. Abinda muke kallo a
Alhaji Garba, kana kallon wannan lallashin aje a lallashi Amurka da wannan sakonnin shine mafita a gare ku kenan?
Ita Amurka ai mun gama da zancenta, ta ji sako daga ƙasashe daban-daban, ga saƙon manyan malamai ya same ta, ga saƙon manyan kiristoci na Najeriya ya same ta. Mu ai mu ce alhamdulillah, mu kaga mu ai daman kiran ma zauna lafiya ko idan shi Trump yana neman wani tashin hankali zai gamu da shi, amma ba da Najeriya ba. Idan Allah zai haɗa shi da shi ba da Najeriya ba.
Allah ya haɗa shi da daidai ƙarfinsa, ko ya fi ƙarfi ba kwa tonar rigima.
Allah ya haɗa shi da wanda ya fi ƙarfinsa ba, ba daidai ƙarfinsa ba, zai zan su gaure da can uwa duniya. Amma mu dai mutanen Najeriya Allah ya rufa mana asiri, an ga tattalin arzikin mu yana dawowa, ba za mu ci bashi ba inda su suka lodi bashi ce na ta zame musu abin tsoro. Kullum ta Allah ce na tana kallon su tana cewa kuɗin nan fa duk da aka
Duk da dai na ga wata 'yan jarida ta ƙasar China ta fitar da rahoton cewa wannan faɗan da ake da Najeriya saboda wai suna alaƙa da ƙasar China ne.
Ka san Tinubu bai zo da munafunci ba.
A nan fa mun gode wa Allah da Allah ya ba mu Tinubu. Duk zan ka ji shugaban ƙasar Amerika ya kai maka hari, to an nemi wani abu a ƙasar ka a kwashe, a ɗebe, a hana talaka. To shugaban ƙasa bai yarda da wannan ba.
Alhaji Garba, kar ka manta idan gobara ta kama to ka ce ke rubuta tarihi a cikin rayuwa fa.
To in ta kama ma mu muna da abin kashe gobara. Allah ya kawo mana abin kashe gobara, shine muna da Alƙur'ani, muna da abubuwan mu da zamu gaya wa Allah. Wannan al'amari ne ma sabo, bari in gaya ma Kabiru.
To.
Idan ɗan adam yana cin mutuncin kowa, in ya ci mutuncin ka karka damu. Idan ɗan adam yana mutunta kowa, in ya ci mutuncin ka to sai ka ji ba daɗi.
Allah sarki.
Duk wanda mutum ya yi ma abu hakan hal kaga ai shi Trump haka ike wa mutanen duniya. Ya
Wato irin al'amarin da ɗan akuya ko ya sa rawani ba zai zama sarki ba.
Yawwa, ya zunguru wannan, ya zunguru wannan, ya zunguru wannan, ya zunguru wannan. To tunda haka yake, to menene in ya zo kanmu? Baka ji ma sake tsallan ba da ke ba, yanzu ya tafi wata ƙasa yana cewa zai sa musu takunkumin wajen ƙasashe biyar ya lissafa, zai haɗa musu takunkumi. Kai za ka ga takunkumi.
Wato dai da alama Trump yana buƙata ya masa girka, Alhaji Garba.
Wallahi su kama shi ma allura su kai shi asibiti. Wallahi duk mutumin da aka ce kaga mutum ne ba wanda zai tada mutane a filin taro ɗirka mutum duka ɗan rusulin ne ba. A kawai ma zai cije ka, har cizo yana yi ba. Ku zo ku bayi mulkin ƙasa, in banda ma Turawa ba ku da lissafi, ku zo ku ɗau mutum ku bayi mulkin ƙasa.
Su me yasa suka yi wannan tsarin na tsotsayin ta kaba auren mai jinya, Alhaji Garba?
Wallahi kawai a rusulin yake burke su. In ya samu an dace ka ya ɗirka ma duka, shi ma ya ɗirka ma duka, a nan ya burge su. Ka ba ture dan uwan yaro ne. Mai busa sarewa ma sai ya zaɓe shugaban ƙasa, ba ruwan saki. Wani ya iya busa, wani ya ƙware. Wallahi sai dangala masa yau na ruwan su, suna da wani lissafi ne.
To da yake muna ƙasa Amurka, ka san jiya an ɗan yi muhawara a majalisar dattawa ta ƙasa.
An yi muhawara.
Shugaban majalisa Akpabio ya ce babu buƙata a maiwa da shi Trump martani, amma mai girma Sanata Barau I Jibrin Mali ya ce bai isa ba, ba za a shiru ba, dole ne a mai masa da martani, su ma mutane ne kamar kowa.
To ka san ai shi Akpabio yana ɗan zagawa ƙasar, yana kai kuli-kuli, yana zagayawa. Irin abin nan ne dai, ina da aboki na ba za a faɗa da shi ba. Ka san mutum kowa da irin abokin shan shayinsa ko kuma in ban da abin Akpabio ai sai ka je ƙasar, sai ka canza ƙasa. Ƙasashen Turawa nan ai ba iya Amerika ba ne ko? Sai an ce su in suka je Amerika su ce su kamar an sake musu rayuwa. Allah sarki. Eh, tsoron Trump yake yi. Shi kuwa
Ai kwa sanata ya miƙe ya zazzaga turanci ya daki tebur.
A sanata, ai sanata yanzu ya cika sanata. To ina mutanen Kano da nake gaya muku ga jagora, ina suke? Kaga wani turanci da yi, sannan ka Barau, sannan ka Barau, Barau ya tare wa Tinubu faɗa.
Wato duk wata kalkala da madda da shadda ta turanci ta zauna ras.
Ta zauna, wai Barau ne yake tare wa Tinubu faɗa, Akpabio yake cewa a ƙyale Tinubu da Trump. Kaji fa, kaji daurin gindin ƙarya. To ni Najeriya nan, wai ni Najeriya nan, wai akwai mai ita ne? Ni dai na san Najeriya ta mu ce da mu da Kiristoci da pagan pagan namu na Najeriya. Ba wanda zai kori wani duk tsiya. Ba za
Wato yana al'amarin nan kura ko ta tsufa tana jin ƙanshin nama dai shi yayi.
Ai ko a kwance take ta ji kanyi sai ta daga hancinta, sai ta daga hancinta. To amma dai a nan jinjina ga Sanata Barau. Wallahi iya haka Barau in yace na gama majalisa, to ya tsira da mutunci, ya sama mutanen Kano girma da arziki da mutunci. Mun gode.
Ko dai Tinubu ne ya turo sanata ya kare masa kima dai.
To oho, amma dai ko wannan ta nuna cewa Barau ya riƙe amanar Tinubu, Barau ya riƙe amanar Tinubu. To gashi nan dai, in ma raban gado ne dai, in aka raba kowa ya dauna sa gidansa zai tafi ko? Ni ban ga abin zafi a nan ba. Dole ne mu kallaci ɗan Najeriya. To yanzu idan har shugaban ƙasar Nijar Cali, shugabannin China za su yunkuri su kaiwa Retam hari su ce ka kiyaye, to kai Akpabio me kake jin tsoro? To amma dai anan ta nuna kanta ai mu ba ruwan mu ba ma bakin ciki da abin da Akpabio yayi, amma dai mu mun yi nasara tun da namu ya kare mutuncin Najeriya.
Wato ya nuna Kano ko yanzu aka ba shi Kano ta yi ango.
Ko yanzu aka bai Kano, Kano ta yi ango, an samu namijin ƙwarai, an samu jajirtacce. To yanzu zan baka wata tambaya. Mutanen Kano, ai kaga mutum uku a nan dai ga su nan, ba mu muka sa su ni da kai ba ko?
Ina.
Na farko yanzu ga Sanata Barau, dukkan su sun kai wa Trump hari kai tsaye, suka ce ƙarya kake yi, Najeriya Najeriya ce, Najeriya ba ƙarya ba, ba zaman ba, ba kan wallasa ba ce. To ai kaga anan duk wannan ijinjina wannan kalmar ya kai wa Trump hari da magana ko da Qur'ani ko da wani turanci nasa, wallahi mu mutanen Najeriya muna masa fatan alkhairi, Allah ya saka mata alkhairi.
Wato da alama dai gida baya girma sai da labarin ƙarya, Alhaji Garba.
To ai shi gizo daman gizon banza ne, gizon ƙarya ne, gizon wofi ne, shegen kunne manya manya. Idan ya yi ƙaryar zama can da suka da matarsa ce take da ita ma matar tasa koki ta fara Allah wadai ƙarya.
Amma Alhaji Garba, abin tsoron idan zaki ya tsinke shigo gari ko sarkin dawa sai ya razana fa.
To shi zaki ya shigo gari ba muna da tarko ba?
Ya maka zaune muke kara banza. Ai muna da garam da kuma gaturan mu a hannu, muna nan da ya saka kara mu kewaye abin mu sassara yadda muka yi wa kura haka za mu yi wa zaki, uban kowa ya huta. Kowa ya muna nan da gaskiyar mu, mu ba ruwanmu da wani ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Idan ka zo da abinka naka ne, an baka certificate ɗinka naka ne, in ba naka ba ne to ba naka ba ne. Kai Trump wallahi fara gani kai. Kuma yaran Najeriya matasa mun gode muku, matasa sun fito sun mai da martani.
To nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau Sardauna mai zamanin jiya da na yau.
Sardaunan Kano.
Ya ce zai ci gaba da harkokin siyasa har lokacin mutuwa da za a kai shi kushewarsa.
Muna nan tare da shi, muna goyon baya. To siyasarsa addininsa, zai bar addini ne? Shi ba da kansa ya gaya mutanen Najeriya, kuma mu 'ya'yansa mu ma mun ara mun yafa. Siyasar mu addinin mu. Ai ita siyasa mu a gurin mu addini ce. Ba yin ta muke yi don mu samu gishiri mu sai magi ba. A'a, siyasar mu addinin mu, shi yasa muka riƙe gaskiya.
To amma ya manta idan kifi dariya akwai labari a cikin wannan lamari, Alhaji Garba.
To in banda sakarci ma mai kai kifi dariya, sai mu jefa ma fatsa. Yana buɗe baki sai mu jefa ma kugiya mu ja abin mu. Dama mu so muke buɗe bakin ai. Ita dariyarsa. Eh, mu kame kayan mu mu zo mu dora shi a kaskon tuya. Ko ba komai makwata sa ji kanshi.
To amma ai rijiyar da ta tsani ruwan sama kai ka san ta kusa bushewa, Alhaji Garba.
To ruwan sama ba shi yake kumbura rijiya ma ta ciko ba? In aka yi ruwa aka kuma ruwa ba sai ka ji ana cewa hannuna ma zai ɗebo ba sai na sa guga ba?
A nan kuma kaso 70 cikin 100 na talakawan Najeriya za su fito daga yankin Arewa nan da shekaru 25, in ji Sunusi Lamido Sunusi.
To ai barazanar talauci fara fuskanta. Ya gama gwamna ya lura cewa kullum fa nasa yake taɓawa ba samu yake yi ba. Kuma ya lissafa ya ga a wannan yawan shekaru gidansa zai koma gidan talauci. To shi yasa yake lissafa mutanen Najeriya yana ganin duk kowa haka gidansa zai zama. To kai
Alhaji Garba maimakon a gode ya yi tsinkaye ta da za a ɗau matakin kange kai daga wannan tsari.
Ya rasa abin da zai tsinkaye sai talauci. Duk duniya fa ba mai ƙarfin abu biyu. Duk duniyar nan da tsufa da talauci ba mai ƙarfin su, kuma shi lokaci guda za su riƙa yi. Sannan ya tsufa kuma ga baya da ko sisi. In ban da talauci me zai da ke ka dinga lissafi kanka yana kallon sama kuma yana kallon gar. In kana tafiya kai kaɗai kana zance. In akuya ta kuka ka kai mata duka. Ai sai talauci, talauci.
Subhanallah, subhanallah. Na baba, na baba, duniyar mamaki.
Ban da talauci ba me zai bankare ka ka dinga yawo ba wanka.
Ba a noma da ku ba, an ci da ku, Alhaji Garba.
Eh, to shi za su gamu da shi tare, za su haɗa shi da tsufa da talauci. Shekarun da ya faɗa daidai ya faɗa, da tsufa da talauci ne za su turmushe shi.
Alhaji Garba, ku je ku lallaɓe shi, ku kira shi, ku zaunar da shi, ya ba ku wannan fahimin na yadda za a yi maganin wannan matsala.
To kai da kada muka kira shi, in ya baka ka neme ni. Amma dai mu ba ruwan mu da zancen banza. Lissafin ba. Kaga mutum yana lissafin, ai lissafin abu uku na wannan ya rasa yadda zai yi ne.
Kamar ya?
Eh, ba zan gaya maka su ba. Rabu da shi, jiki magayi.
Shi an ta ba ɗan koyo.
Eh.
To da me za a rufe na baba?
To muna godiya ga 'yan Najeriya. Mun gode mai girma Sanata Barau, mun gode wa babban malamin Kiristoci na Najeriya, babban limamin Kiristoci na Najeriya, sannan kuma shi kansa shugaban ƙasa muna gode masa da ya samu nutsuwa, bai tada hankalinsa akan wannan hayaniya ta jajayen kunnuwa ba. Kuma
Amma Alhaji Garba, a bari wuta a ce ta gama mutuwa, dan ana zuba mata ruwa kan tsaye tartsatsin ta ya ƙara kamawa.
Wa ai mun wuta Allah ya kashe mana ita, babu sauran wuta da ikon Allah. Daman yunkuri ne irin na mutanen banza a garin banza.